Ran da za a taɓa samun kai sai an yi wannan, an dawo kan hanyar Allah, an yi gwagwarmaya don Allah. To idan za a yi gwagwarmaya da Allah, to mu a shirye muke da mu ba da rayukanmu. Ko da kuka gani ana kashe mana yara, ana kashe mu, ana raunata mu, ana tursasa mu, mun daure. Kun san dalili? Don mun yi imani da Allah, mun yi imani da lahira, mun san waɗanda ake kashewa shahidai ne. Allah ta'ala ya ce wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Kun gani nan an kashe mun yara na shida, amma ko da tsammani bana tsammanin sun mutu. Ni na san suna nan da rai, bana ganin su ne. Haka Allah ta'ala ya ce ko da tsammani kaka ce sun kaka ma, ya ce akwai inda ake wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillah, kaka ce sun mutu. A wani waje ya ce wala tasabanna, ko a zato kaka sa a zuciyanka wai sun mutu. Wannan hanyar da malam ke kira shi da shi yana da wahala, amma ita ce hanyar da za a bi. Inda gaske yanzu kuna son mafita, ku zo ku ce wannan, ku tambayi malam ku ce bawan Allah, ka daɗe kana wannan kira ne, me ya kamata mu yi, ya za mu yi mu samu mafita? Kuma mafitanmu ba za mu taɓa samun mafita a wani abu ba sai a addininmu. Yanzu ko da a ce an yi wani abu ne an samu, ba ma za a samu wani mafita ba. Amma ko da ma a kaddara yanzu an samu wani, ko kuma kamar yadda ko a samu wani soja ne ya juyin mulki ya ce yanzu zai yi komai zai zama, to zai yi na kwana biyu ne kawai. In dai ba bi hanyar Allah ba, to ba zai yiwu ba, tunda wasu ma sun yi mun gani, ba zai yiwu ba. Amma dai akalla mun ga waɗanda su sun kamar yanzu wannan zamani na kawo muku maganan Shehu Usman Dan Fodiyo, to kuna iya cewa ai zamanin da ne. To yanzu ga Imam Khomeini ya zo lokacin zamanin mu. Yanzu ku ba ku ga Iran ba? Ku kun san yadda Iran suke da, har ruwan gwata mutanen suna sha, ruwan sha ba su da shi, abinci ba su da shi, har ruwan gwata suna sha. Kuma in aka nuna maka hotunan farkon kafin a samu nasara, za ka ga irin gidajen da suke zaune a ciki. Kai, wato wani irin rayuwan da suke yi a nan, to ban san ko yanzu an fara yi a nan ba don wahalan nan da ya zo. Amma wahalan can mai tsanani ne. Kuma lokacin suna ƙasan na hannun Amerika ne da ƙasashen Turai, musamman Amerika. Amma da Imam ya kira irin kira irin na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi, ya yi kira irin na Shehu Usman Dan Fodiyo, aka zo aka tabbata mutane suka tashi. Kun san ba wai cikin sauƙi ba ne suka tashi, a zalumin suka yi, suka tursasa da azabtarwa da kurkuku da kisa da abin da ba su yi ba. Daga ƙarshe sai Allah ta'ala ya ba su nasara, ya ba shi Imam nasara, ya ba mutanen Iran nasara. Yanzu kun ga sun samu kansu. Yanzu ku ba ku ga kwanaki sun aika da su missile, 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 missile ɗin nan yaushe aka yi shi? Bayan revolution ne. Duk da can komai yadda a nan komai ana sayowa ne, su ma haka nan ne. Kuma suna da arziki kamar yadda ake da arziki a nan, amma dai duk America ne ke kwashewa. Kamar yadda nan Turawan America da su Birtaniya da su Faransa su suke kwashe mana arziki. In ma kana jin tsoron mutuwa, to ka ba da ranka a tafarkin Allah. Shi yasa muke ba da rayukan. Amma mu ba za mu iya ba da ranka mu akan abinci yayi tsada ko wani abu ba. In aka kashe mu, to za mu ci abincin ne a cikin kabari. To amma idan akan tafarki, akan gwagwarmayan addini ne, wanda shine zai kawo adalci, kowa a raba arzikin ƙasa, kowa ya samu, har wanda duk 'yan ƙasan musulmi ne ko ba musulmi ba ne, ba za a sa mutum dole ya yi musulunci ba. Za a raba arziki, kowa yadda musulmi zai samu arzikin ƙasa, haka wanda ba musulmi ba ne. Wato adalci irin wanda Imam Ali ya yi, to irin shi. To mu a shirye muke da dama da ranmu. Dama shi Allah ta'ala ya ce ya aiko da dukkan manzanni don mene? Su zo su tabbatar da adalci a cikin al'umma. To mu akan wannan kan a shirye muke da mu ba da ranmu. Da haka idan mutane a shirye suke da amsa kiran nan, za ku gani wallahi ba za a daɗe ba inda za ku amsa kiran nan. Kiran cewa a zo a bi tafarkin Allah, a zo ya zama Allah shine a sama, shine a zo a kangare ma a zalume. To in za ku amsa wannan kiran, to ba za a daɗe ba Allah zai ba mu nasara. Kuma a wannan amsa kiran nan, da wanda musulmi ne da wanda ba musulmi ba yana iya amsa kiran. Kai wanda ba musulmi ba, ka zo, akalla ba ka son zalunci, ka zo a yi da kai, sai ya zama ba zalunci. In muka samu yancin kanmu, kai ma za ka samu walwala, za ka samu naka haƙƙin. Amma me yake da suna, akalla dai ba za a sa ka dole ka yi, za ka iya yin addinin da kai imani da shi. Amma dai mu dai kuma za mu yi addinin, ba wanda zai hana mu addinin, kamar yanzu yadda ake hana mu addinin.
To shi akan wannan a shirye muke da mu ba da rai. Masu cewa 'yan Shi'a su fito, don haka suke ce mana wai 'yan Shi'a. Mu dai sunan mu musulmi, mu ba mu muka sa ma kanmu wannan sunan ba, ku kuka sa mana. Amma tunda kun sa mana, to kuna ce mana 'yan Shi'a, to shikenan. Mu abin da yasa muke yi shine dalili. Kun ga yanzu akwai 'yan uwanmu, masoyanmu, wanda yake wasu har mu bar duniya ba za mu taɓa mantawa da su, wanda aka kashe. Amma mun yarda mu ci gaba da ba da rayuwarmu. Dalili dan ba mu yi hasara ba. Amma yanzu dan Allah muka ba da ranmu akan petrol yayi tsada, abinci yayi wuya, in an kashe mu za mu ci abincin ne a cikin kabari? Amma idan muka zo muka yi gwagwarmaya don addini ya tabbata, in addini ya tabbata za mu samu abinci ko ba za mu samu? Za mu samu na sha, za mu samu walwala, petrol zai zama namu, arzikin ƙasar ne. Amma yanzu Turawa suke kwashewa. Wa'annan da aka sa su, duk wanda aka sa ya zo ya yi mulki, shi yana ma Turawan aiki ne. Ba tun farko dama, tun da suka ba da yanci dama ana ma Turawa aiki ne. Shi yasa kuma mutanen ƙasa suke cikin wahala, ga arziki amma kuma ga wahala. To amma yanzu abun nan, in kun kira mu yanzu kuka ce mu mun kira, malam ya daɗe yana kira yana cewa zo a bi hanyar Allah ban shine mafitan mu, kuma an kibi, kuma ana ganin wahala. Kuma malam ya sha faɗi, ya sha ce kuma mutanen ƙasar nan kullum macuci suke samu su ce ya zo ya cece su. Sai sun samu wani ruɓaɓɓen macuci sai su ce yawwa mun ga maceci. Ko yanzu da ake cin wahalan nan, inda wani macuci zai tashi ya ce wai shi yanzu a zaɓe shi, za su ce a ga macuci, ga macuci. In kuma suka yi sai su ji wahala, sai kuma ba za su ba sa dandara. Kuma malam ya sha faɗi. To tunda ya sha faɗi kuma abun yana faruwa, kuma yanzu alhamdulillah mutane wahala ya sa sun fara farfadowa. To me ya kamata su yi? Su yi abin da zai kawo mafita. Ba wani mafita da zai fito a rashin bin Allah. In fact wahala ma za a ƙara sha. Kuma ba yadda za a yi, mu mun san hanya, sai mutum ya zo ya ce mana mu bi hanyar da ba shi ba ne, sai mu bi. Kuma bayan mun riga mun sadaukar da yawa, yanzu me ya rage a rayuwa din? Of course muna da matasa, wasu ma yanzu ake haihuwansu, amma su sun ga misali ai wani ma kila an kashe baban shi, wani an kashe dan uwan shi, wani abokin shi, wani kaza kaza, ana suna gani. To wannan sadaukarwa muna yi ne kawai dan mun yi imani da Allah, kuma mun san akwai lahira, kuma mun san an kawo mu duniya ne dan a jaraba mu, kuma akwai sakamakon jarabawan shine wata rayuwa wanda ba mu zo nan don mu zauna ba.